Mutum ko fatalwa.
Farisi? Baka ji na Farisi? Baka ji ne?
Kana falo? Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya.
Wannan wani irin bacci ne haka?
Jiya na sha aiki a makaranta ne domin gaji shi yasa.
A aiken ka zan. Mun yi waya da shi account manager ɗina. Ka je banki ka same shi, za a aje wannan kuɗin.
A daɗi an jima kuma.
Ban gane an jima ba. Yanzu ka shirya, me kake ka shirya yanzu ka tafi banki. Ba ƙara ka je yanzu ka gama abin da kake ka dawo, in ma da wani uzurin da za ka kai ba. Amma fa ka kula fa. Da Allah ka kula fa. Ka shirya yanzu nan ka fito ka zo ka je ka yi.
Mami, kina falo ne? Ina kwana?
Faris, ya aka yi? Lafiya lau. Lafiya kalau.
Dama daɗi ne ya aike ni banki na je na mai depositin wasu kuɗi.
To ba lafiya, da lafiya. Allah ya tsare.
Kai mami, sai na dawo.
Faris, jimana. Dala ba ni aron wayarka, zan yi amfani da ita kan ka dawo.
Mami, wayan ne babu caji, so dama dabara na wai na sa da cajin mota na, in ya so idan na dawo sai na baki sai ki amfani da shi.
A'a, ai wayan nake so in yi yanzu, kuma kuɗin wayata ba zai ishe ni ba. Kawo in na gama sai in sa maka cajin.
Ta ɗauke gaba ɗaya fa.
A to kowa ma shiriri ta ne irin ka. Kana zaune ga waya ba caji baka saka ba?
Sai na jima mami, yanzu zan dawo ma.
To, Allah ya tsare.
Da Allah sa ce a cikin ni a ce ɗan Shata ne ni ko ɗan Ƙwairo ko Siraja mai asharalle, da an ga abubuwa. Allah ya kiyaye ka. Allah ya kare ka ɗan Alhaji da Hajiya. Kai kaɗai tilo. Kai matasa suke kallo suke koyi.
Kai dai kullum cikin roƙo kamar.
Allah sarki, ai ka san shi abin ne da ke kwana biyu. Allah sarki. Alhajin Allah, kuma da ke ka sa ko ta mai kilishi nan kwana biyu ban samu na ɗan ɗauki manja ba. Akwai wata mai kilishi nan baya da nake ɗan zagayawa.
Kuma bakin ka baya rabo da mai koko.
Wallahi ni ɗin da ke ka san.
Kai dai ka fiye kwaɗayi, na sa abin da kake na bari jira ni bari jin dawo.
To shikenan. A da lafiya. Allah ya kiyaye hanya. A'a. Wallahi la ajabu. Kaga da Allah ya sa ce a cikin yayan ɗan Ƙwairo da nazo ko ɗan Indo.
To yanzu bayan ka bar gida, me kuma ya faru?
Kai, wallahi mutumina nake gaya maka, fim ɗin nan sun ƙoƙari yadda baka tunani. Dan wallahi labarin ya matuƙar kyau, ya burge ni.
Sun yi ƙoƙari sosai da sosai, amma labarin shine abin mamaki. Idan yanzu wannan ya kasance da kai ya faru, ya za ka yi kenan a gaske?
To, cakwakiya kenan. Sannan me komai zuwa ga Allah. Me ya fi ƙarfin Ubangiji?
Gaskiya babu.
Ai abin da mutum zai yi ƙoƙari ya yi idan masifa ta same shi, kawai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan kuma ya miƙa komai zuwa ga Ubangijin halitta. Ina ganin wannan shine kawai mafita.
To ba komai, Allah ya shige mana gaba.
Bari na ɗan samu wuri na yi fitsari, fitsari ne ya matse ni.
Okay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam.
Mutum ko fatalwa.